Fatawar wannan makaranta, don wasu suna cewa wai muna yi muna wannan hotuna ɗin. In kaga an ɗauki hoton, to ba mu sani ba ne, kamar da aka ɗauki Malam Albani bai sani ba. Da haka fatawar da Malam Albani ya tafi a kanta har ya mutu yake dawa kanta shine haramun ne yin hoto na kyamara ɗin nan, sai da wancan ƙa'idoji da malamai suka sa. Da haka baya halasta jama'a wayannan hotuna. Kuma fatawar Malam Albani, fatawar da muke akan ta a makarantar mu ta Darul Hadith Salafiya, shine hoto na kyamara haramun ne, baya halasta. Shine cikin wake magana din. Shi sa ina fatan Allah sa a gano ran kasa din na malam da ya kanta da wani abun, dan mutane su ji wannan fatoyi din, dan da yawa suna fahimtar haka din, cewa in Malam Albani ya faɗa to za su fahimta. Amma wanda yake bin Qur'ani da suna na jin wannan karatun da aka wata kila ya gamsar da shi, ba sai ya samu wancan din ba. Allah sa mu dace. Ban sani ba ko akwai tambaya ɗaya biyu a amsa sai mu addu'a. Wa alaikum assalam.
To shi ne bambancin yin hoto da kuma yin bidiyo kamar wanda?
Shi maslaha ce malamai suka ce, kamar yadda ce akwai i'ana ta musulunci. Kaga shi hoto kawai na ba zai aje wannan, amma kyamara din yanzu wanda bai zo karatu ba, idan aka tura masa sai gabin waɗannan darussa din. Ka fahimta? Suka ce in akwai i'ana ga Islam da musulunci, to wannan babu laifi. Amma ita ma wannan kyamara din fa, akwai wanda suka ce ita ma ba sai da ita ba, dan shi ma nasu da Albani ga cikin wannan abin. Amma da malamai ko sun kusan da shi, kamar su Sheikh Masaud din, kaga abin da ya faɗa ko? To amma ko ka je kai googling a YouTube, za ka cewa ga katin shi na Sahih Muslim da yake, in baka je, in baka a can a Jordan, to amma daga nan za ka yi kallon karatun Sahih Muslim, kana ji kana kallo. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah samu dace. Sun maman wa alaikum salam.
Ina hukuncin masu karatun zane a jami'a wanda zai je karanci zane ne kawai?
To abin da ya kamata shine in mutum ya karanta sai zo hada da musulunci, me bai halasta a gare shi ba sai bari. Kuma yanzu da muka faɗa aka ce in ya zama akwai maslaha muhaqqaqa wadda ta tabbata, to babu laifi irin wannan. Misali, ko akwai wani abu za a zana, ana so a invention, za a kirkiro wani abu haka, kaga dai kamar zanen dai gida ko mota ko wasu na'urori, wannan ba ma shakka akan halaccin yin haka din. Ina fatan fahimta. Amma zanen mutum ko ta dabba ko da amiri shine ake da saɓani akai. To shi a wajen wannan karatu da ake, na san za a koyar da mutum wayannan zanuka din. To a matsayin shi na aiki zai a matsayin zai iya kauce waɗannan abubuwa da aka haramta. Ina fatan fahimta. Idan kuma ya zama abin zai kai shi ga tursasawa sai yayi, sai a zauna a kalla shi wannan musulmi a wajen da yake aiki din, ko yayi wannan karatun, akwai wata kwana da ya tare wa musulmi. In akwai kwanar da ya tare wa musulmi, sai a ce to ya zauna yayi wannan akan abun ba yana so ba, saboda wannan manufar na tare musulmi wannan matsala din. Amma ba wata manufa da wata abu da ya tsare musulmi, to haram ne shi mai wannan aiki din a irin wannan hali din. Allah sa mu dace. Kamar aikin banki da muke, bankuna na riba yanzu, za mu ce mu jira hannu ne a bankunan riba, sai duk ana jin kama su ne ke da bankuna. Ina fatan fahimta. Sai ce to a je a yi, saboda muka bar masu cutarwa za ta fi abin da muke ciki yanzu. Ba a tunkuɗa ƙaramar ɓanna kuma da mene babbar ɓanna. Ana kuntukuɗa babbar ɓanna ne da ƙaramar ɓanna. Ina fatan fahimta. So ba za mu jinye hannu akan wani abu kamar policy democracy da ake yi a Najeriya da ko a duniya yanzu. Za mu ce mu jinye hannu, ba za mu yi democracy ba, mu shiga demokradiyya ba. Demokradiyya kafirci ce. To sai mu janye hannu? So Obasanjo su naɗa wanda suke so, su gudu Ebele da Jonathan. Kun fahimta? To yanzu muna tsaka mai wuya. Ko dai mu shiga mu kwaci kanmu da ƙyar akan wasu haƙoƙi namu, ko mu janye kusa ɗanɗana mana azaba kuma fiye da su ruguza addinin gaba ɗaya. Wanne ne fi sauƙi kenan a ciki? Sai mu shiga muna da itikadin wannan abin haramun ne, amma lalura ta kai mu ga yin wannan abin. Radda muka samu dama sai mu watsi da haramun din, sai mu koma asalin mu. Kan mutum da ke tafiya ne, an ce ya halatta ya ci mushe ko? Aka ci hayya guziri. To cin mushe halatta ne? Ba halas ba ne ko? To zai ci guziri ya gasa aladan da ya samu. Ina fatan fahimta, ya sa a burgaman shi ko? Yana zuwa gari sai ya ɗauka wula jefar da shi. Ba zai kuma ce bari ya karasa cinye kayan shi ba. Ina fatan bace abu. So akwai wasu abubuwa shi sa masail irin waɗannan natsuwa ake a ilmance a kallin jama'a. Akwai ƙa'idoji da malamai suke magana. Shi sa muka ce matsala ake fuskanta karatu ne.
Wannan karanto democracy haramun zai zo faɗa ana kafirci demokradiyya, mahaukaci bai san hakikanin abun ba. Allah samu dace. So akwai karatuka jama'a ana yin su bisa babu lalura ne a gaskiya a halin da ake ciki yanzu, kuma bai dace musulmi ware jikinmu daga cikin wani abubuwa din ba. Allah samu dace. Amma kamar mata su akwai irin abun da ya kamata su yi, ko ba haka ba? Kuma ya kamata a ce society ɗinmu akwai irshadat na masu hankalin cikinmu da masu ilimi a cikinmu. Wannan malam na samu ina so zai nemi admission a jami'a, me kake ban shawaran karanta? Sai tambaye ka me ka fi yawa, na fi iya maths, na fi iya kaza, na fi iya maths da physics da kaza. Ce to ina ganin wannan zaka dace da harkar technology da computer, ka je kanta mana ma computer misali. Ka zuwa kuma ga ka iya surutun tsiya da iya bayani, ko ba haka ba? Sai ka kanta mana pol science ko kuma mass com. Wato sai ana duba ina ne mutum zai dace, sai tura ka shikenan. Sai ga Allah ya sa albarka. Yanzu kai bai ka shiga wajen da shawarar addini misali. Allah samu dace. Wannan dai yana ga responsibility ne limamai da shugabannin addini. Unfortunate kawai shine dai ba a yi kawai. Har su mutanen kowa yana cin gashin kanshi ne kuma yanzu kawai. In ma ka zo ka ce wani kaka karanta kaza yi kaza ne, sai ga kai ka biya mun kuɗin makaranta? Ko ba ga ba ne ba. To Allah samu dace. Ina ga shikenan. Na'am.
Wanda waɗanda su samu ba su ma a sha zo da wani adadi ₦100.
Na'am. To.
In an tashi sai mutum ya yi sallah sai ya haɗa a wasu sai ya sa.
Ina fatan kowa ya sanar da Malam Aliyu ne, wanda bai da shi gashi nan ya je nema insha Allah.
Dangane da abin da ya shafi dokar waya ta gaba.
Na'am.
A insha Allah ta'ala da za mu ci gaba da asalin dokar shi ne wanda waya shi ke kuka ko da kuskure ne za a karɓa.
To jama'a kun ji ka'idar karatun wajen nan makarantar nan shine ba a kunna waya. Wato ko a vibration ko a silent ba a sa, kashe ta ake gaba ɗaya. Idan ta yi ƙara ansa ake, sai sati 2 ne ko? Sati 1 ne ko in ta yi ƙara ana karatu ko ana musamman da ana karatu aka ansa to sai ta sati 1 kafin a dawo maka da ita. Da haka kowa ya san da wannan doka Allah kiya. Kuma masu aikin kula da wajen karatun sun kuna ji suke karfa doka cewa duk wanda ya sake ga abin da zai faru. To Allah shi yayi. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifukan mu da kurakuran mu Allah ka yafe mana. Allah ka sa albarka cikin abin da muka faɗa, inda kurakurai Allah ka nama kurakuran mu. Allah ka yafe kabar mala Albani. Allah wannan makaranta ta mai albarka Allah ka tsare mana ka sa albarka a cikin ta ya Allah. Allah ka sa mata albarka, ka sa wa ɗalibanta albarka, ka sa wa albarka ga karatukan da ake ciki ya Allah. Allah marƙonka Allah ka tabbatar da manufar da ta sa aka fa wannan makaranta. Allah ka ida nufin mai makarantar akan abin da ya sa aka fata. Bukatunmu na alkhairi ya Allah da muke roƙonka duniya har Allah ka biya mana bukatunmu. Duk mai buƙata wajen nan Allah ka biya mai bukatarsa. Duk wani abu da muke tsoro Allah ka mana maganin sa. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci ka kaskantar da kafirci ya Allah, ka ɗauka addinin musulunci ka kaskantar da kafirci ya Allah. Wannan matsalolin ke fama a Najeriya, sace-sacen mutane da abubuwa ga sanan, Allah ka mana maganin matsalolin ya Allah. Waɗanda suke hannu aka kama Allah ka fito da su ka ba su lafiya. Waɗanda kuma mu da waje Allah ka tsare mu gaba ɗaya. Allah ka tsare mu tsatsarin satan mutane da sauran irin waɗannan matsaloli ke fama da su ya Allah. Allah ka saka fuska, Allah ka saka zakatan mu, Allah ka buɗe ƙirji mu ka ba mu iko amsa gaskiya, ka ba mu iko binta. Allah ka buɗe ƙirji mu ka ba mu nuna mana kuskure da laifuka ka ba mu ka kauce masa ya Allah. Allah ka azurta mu da ikhlasi, Allah ka azurta mu da arziki mai yawa mai albarka. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بجنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتينا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.